Ya ce su ne waɗanda ba su san ni ba, ba su taɓa ganina ba, amma sun yi imani da ni. Ya ce idan ranku ya kai ku ce ina gaishe su. Annabi yana gaishe mu fa. Annabi ya san da mu. To ku gaya min, wannan annabin da yake mana wannan soyayyar, idan ba mu yi da'a akan umarninsa ba, me za mu masa? Kullum abin da manzon Allah yake so, baya so mu shiga cikin damuwa. Shi yasa ya karɓo, ya koya mana yadda in muka yi kuskuren za mu tuba. Sannan ya ce ai mana afuwa, ya san sai mun yi kuskuren. Sallallahu alaihi wasallam. Ku duba mahimmanci irin na sallah. Tun da ake kawo manzon Allah wahayi, komai kawo masa ake, amma sallah sai da Allah ya kirawo shi, ya bashi hannu da hannu, fuska da fuska, baki da baki. Komai ana ba manzon Allah wahayinsa, amma sallah kiransa yayi da kansa ya karɓo ta. Kuma annabi ya dinga zirga-zirga a kanta saboda ya samu mana sauƙi. Kuma aka tabbatar masa da cewa yadda aka ɗauko ladan za a ba mu, haka za a ba mu, amma ba ma yin ta akan lokaci. Akan neman duniya da kuɗi da waye da waye, sai mu hirar ma banza mu bar sallah. Amma duk da haka annabi yana neman mana gafara. Sallar da muke yin ta burburbur, muna yi muna sauri, kanmu fa muke wa. Amma wannan annabin haka ya tsaya ka'in da na'in akan mu, ya komai. Kiransa ake ana ya zo, ga daula an haɗa masa, tarbarsa ake so a yi a gidan aljanna, ana murna zuwan aminin lahi. Wannan masoyin Allah ne zai dawo inda Allah ya ce ya zo. To amma su suna murna na can, mu nan muna kuka. Amma shi baya ta wannan, hutawa fa zai yi shugaban, amma shi so yake ji makomar mu, ba zai tafi ya mu bai san inda muka dosa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ku ga irin san da annabi yake mana. Amma yanzu muke saka wa manzon Allah da bijirewa umarnin manzon Allah, sai mu ta sako muna shiririta. Annabin da ya wannan akan mu, a ce alfarmarsa ma ka kare ka kasa. Mun tuba ya Rasulallah, mun tuba ya Rasulallah. Allah ka mu da sayyidina Rasulullahi. Allah ka narkar da mu a tafiyar manzon Allah. Allah ka ƙara mana giya ta hauka ta soyayyar manzon Allah, mu sha mu haukace a tafiyar annabi. Idan har wannan soyayyar da muke wa manzon Allah, wasu da suke gani ai mun zaƙe ko mun fiye nunawa, ba mu yi komai akan manzon Allah ba. Allah ka ƙara mana giya ta ƙaunar manzon Allah, mu sha ta mu buge, kar ka sa mu warware har sai ran da muka gama a gaban manzon Allah. Ba ma neman sauƙi a ƙaunar manzon Allah, ba ma neman sassauci a tafiyar manzon Allah. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah, ka cika zuciyarmu da ruhinmu da dukkan jikinmu da annabi Muhammadu. Ya zama jinmu, ya zama ganinmu, tafiyarmu, waigenmu, daga ina muke annabi, ina za mu annabi. Allah ka tashe mu a tuta ta Muhammadin Rasulullahi. Allah ka tashe mu a tuta ta sanatu nisa'il alamina. Mu so manzon Allah, umarninsa ne mu so alayensa. Kada ku yadda wasu zo su gaya muku wai in kuna son ahalin manzon Allah ku yan shi'a ne. Kar ku kuskura ku yadda da wannan. Ku so manzon Allah wa kullu Ahlul Bait rasulillah, kullu Ahlul Bait rasulillah. In dai wannan a jini na manzon Allah yake, to mu so shi, mu girmama shi. Kai mu ba jinin manzon Allah ba ma, masoyin annabi ma muna ƙaunarsa. Mu annabi shi muka sani, shi ne namu. Sai da faɗi ma kuma ta manzon Allah ce.